Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A labaran da muke samu wanda ya fito ga al'ummar Nijar. Wannan al'ummar Nijar na cikin farin ciki da annishuwa. Dalilin rage musu farashin siminti da shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya yi. Sai a gyara zama domin jin cikakken labaran. Gwamnatin sojin Nijar ta sanar da rage farashin siminti, inda a nan gaba a Yamai, babban birnin ƙasar, za a riƙa sayar da ton guda a kan jaka 55 na sefa, wanda a baya ake sayar da shi a kan jaka 80 har 85 na sefa. Nijar ta karya farashin siminti. Ga kaɗan daga cikin yadda farashin zai kasance. Sabon farashin siminti a jamhuriyar Nijar kuwa, a jihar Diffa za a dinga sai da shi naira 8,000. A jihar Zinder za a dinga sai da shi naira 7,888. A jihar Maraɗin Nijar kuwa za a dinga sai da shi a kan naira 7,752. Sai a jihar Dosso za a dinga sai da farashin simintin a kan naira 7,616. A Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, za a dinga sai da shi 7,480. Sai a jihar Tawa za a dinga sai da farashin siminti a kan naira 6,936. A Agadas ɗin Nijar kuwa za a dinga sai da shi naira 8,000.24. Sai kuma a Tilaberi za a dinga sai da siminti a kan naira 8,000.24, wanda ya daidai da jihar Agadas. Wannan labari ne mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar daɗi wanda ake so a dinga jin sa. Ana samun ci gaba da sauƙi ba kamar yadda waɗansu ƙasashen suke ci gaba da matsa lamba ba, musamman maƙota na ƙasar Nijar. Sai a koyi darasi yadda Abdurrahmanu Tchiani yake gabatar da mulkinsa cikin adalci da kuma sauƙaƙa mutane, tausayawa da kuma kawo musu sauƙi. Abdurrahmanu Tchiani dai yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa al'ummar Nijar na cikin annashuwa da kuma jin daɗi. Musamman rage farashin siminti, mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan cewa rage siminti zai ba wa matasa damar mallakar gidaje ko kuma sauƙin gina gidaje, ba kamar yadda ake yi a sauran ƙasashe ba. Maƙotan ƙasar Najeriya ita ce ƙasar da ta fi sayen siminti a tsada a nahiyar Afirka ta Yamma. A yanzu ga maƙociyarta Nijar, wacce bata kai ta ƙarfin tattalin arziki da yawa ba, suna ci gaba da rage farashi, wanda hakan baya yiwuwa a Najeriya. Wannan ma wata dama ce aka ba wa al'ummar Nijar domin su samu su ma su tsira da mutuncinsu. Sun samu shugaba wanda yake ƙoƙarin kawo musu sauyi da kuma sauƙi a ƙasarsu. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa akai-akai. Mun gode.